Wai Alfa ce take cewa matata wai in na isa da ki. Wai in na isa da ke Maryam, wai in na a ina kuka, ina kika isa da ita, ina kuka haɗu? Ina kika santa? Wannan irin masifa ne wannan. Amma ban ga laifin Alfa ba, laifin matata na gani. Ban ga laifin Alfa ba. Saboda in ita matata bata je ta bi ta ba, ta wannan da ita, ita matata ta sanya muke da Alfa. Ta san da duk ta san komai, amma ta yaya a tunaninta wai har Alfa za ta fi son ta wai fiye da ni? Har Alfa za ta ba ta shawara, ko kuma har wasu mata da yawa, ba fa iya Alfa bane. Kada ku zargi iya Alfa, ba iya Alfa bane. Matan da dai suke magana da ita suna da yawa, ɓoye mini take yi. So ku fita harkan matan aure. Ku fita, in ma ku matan aure ne ma da matan aure, ku fita harkan matata. Na yi kuskure da na batta ma a social media har ma irin wannan take faruwa.
To ranka shi daɗe, ka ji abin da Rara ya ce, a wannan haɗakar zai iya kada kowa. To me za ka iya cewa game da wannan?
To, ka san ku 'yan jarida aikin ku hura wuta. Amma in ana maganar siyasa, ya za ka yi maganar mahaukaci wanda yake taɓaɓɓe? Ka taɓa jin an fito takara ko da ta kansila ce babu takardar secondary school? Ko kansila za ka fita ya kamata a ce takarda ko da ta secondary school ce a same ta tare da kai. To bare har kana magana high level wai shugaban ƙasa, wai in ya fito takarar shugabancin ƙasar Najeriya zai iya kada kowa, zai iya kada Atiku, zai iya kada El-Rufa'i, zai iya kada waye da Amaechi da waye, saboda me? Shi taɓaɓɓe ne, duk haraka hauka in za ka fara jin ta to a wajen Rara za ka fara ji. Kuma ƙoƙari yake ya ƙirƙiro magana wadda mu za mu tanka mashi don kada sunan shi ya dishi. Saboda da PDP ake magana, tun da muka bar PDP muka koma ADC ɗin nan, jam'iyyar haɗaka, yanzu an shafa tarihin jam'iyyar PDP, ko labarin ta ba a yi, haɗaka kawai ake magana. Wannan kaɗai ya kamata ya tabbatar da cewa Atiku ya cika gwarzo, Atiku ya cika gagarumin ɗan siyasa, Atiku ya kai jajirtaccen ɗan adawa da ake alfahari da shi a duniya da Najeriya gaba ɗaya. Tun da aka ce an yi haɗakan nan, idon kowa magana shi shine jam'iyyar ADC. Rara ba ma sa shi a layi, shi mawaƙi ne na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mu kuma Tinubu shine sa'anmu a siyasa. Domin da Tinubu muka yi NADECO, tun shi Raran ƙila ma yana makarantar allo. Mun yi NADECO tare da Tinubu, tare muka yi ƙungiyar NADECO duk da su Shehu Sanin nan. Muka yi NADECO. So ba abun da za a gaya mana, mu adawa ta siyasa shekaru da dama, sama da shekara 35 muna cikin wannan tsarin. Ba ma tafiya duk inda fatin gwamnati ya tafi, ko yau wazirin ya zo ya zama shugaban ƙasa, in ya samu kuskure, wallahi azimu za mu fito mu faɗa. Amma da yake shi wannan ɗan jari hujja ne, idan Fir'auna yau zai fito daga lahira, wallahi, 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 Rara zai tallata Fir'auna ko Hamana, in dai zai samu biyan buƙatar shi.
Allah ko ba ka san dariya. Shege Rara. Wato Rara ba ƙaramin tsohon shege ba ne. Ya ce an yi Ɗan Ƙwairo, an yi Narambaɗa, an yi Shata, an yi wane ne, an yi Garba Gashuwa. Ya ce duk mawaƙin siyasar duniya ba wanda ya kai shi. Ya ce yau in shi ne, gobe ba shi ba ne. Mun sha gaya musu yaran nan, ya nema maku sana'a da aikin yi, wallahi ya fi kuɗin da yake baku, ya fi kuɗin da yake baku. Da ya samar muku sana'ar yi, ya samar muku ayyuka, tun da yanzu yana da dama a gwamnati. Ya nema maku ayyukan yi, shekara ɗaya da wani abu ne ta rage muku a gwamnati. Ya nema maku shekara ɗaya da wani abu ta rage, ya nema maku aikin yi da wannan nanayen da kuke bin shi wajen kiɗan gambara, wajen kiɗan kalangu, yana ɗaukar wani abu yana baku. Ni shawara nake baku, don na san a cikin gidan Rara Wallahi akwai mutane da yawa waɗanda muna da good understanding, muna zumunci, muna gaisawa, muna ma'amaloli sosai da su wallahi a yaran Rara. Kuma da yawa akwai waɗanda suke girmama ni, suke kallo na da mutunci don sun san na girme su. Shi kuma Raran ma da kanshi shi ma wallahi ta wani fanni yana girmama ni saboda ni abokin wanshi ne wallahi tallahi. Amma nema ma yaran nan sana'ar yi da aikin yi wallahi ya fi komai. Kai kuma Zaharaddini Sani ne ko Zaharaddini wa wannan ɗan jaridan da kake ta tura Rara saman kwalta, wallahi ya kamata ka ji tsoron Allah. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Kai kawai a hira dai kuɗinka kake bugewa. Yanzu ya Rara zai zo yana baka kalaman wai yana iya cin zaɓen Najeriya. To ai ko Tinubu ba ciye ba. Karɓa aka yi da ƙarfin mulki, amma wallahi azimu bai ci zaɓen Najeriya ba.